هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu karanta hadisi na biyu kadai, babu luqata, littafin Bulugul Maram, kuma shine darasi na 282. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan ƙa'idojin tsintuwa. Dama muna cikin babul luqata, babi da ke ɗauke da bayani akan tsintuwa. Tsintuwa tana da ƙa'idoji waɗanda aka samu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi na biyu a littafin Bulugul Maram shine hadisin da ya fi ɗaukan bayani a game da hukuncin ƙa'idoji na tsintuwa, inda za ka tattaro duka hadisai da aka samu daga manzon Allah gaba ɗaya, hadisan da aka samu bayanai da annabi ya yi akan tsintuwa, babu hadisin da ya ɗauki bayani mai gamsarwa kamar wannan hadisin. Wannan dalilin yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin ya bar wasu, saboda shine hadisin da ya fi kowanne. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa an Zaid ibn Khalid al-Juhani, an karbo hadisin daga Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu. Qala, Zaidu ya ba da labari ya ce, ja'a rajulun ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya taɓa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fasa'alahu anil luqatati, sai ya masa tambaya game da tsintuwa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, i'rif ifasaha, ka yi ƙoƙarin gane maɗaukin tsintuwar. Idan aka ce i'rif, ana nufin ka yi ƙoƙarin ka gane. Ifasaha, al'ifasu shine alwi'a'u alladhi takunu fihi nafaqa jildan kana aw ghayruhu, fasaran Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. Wato maɗaukin tsintuwan, abinda tsintuwan take cikinsa. Misali, idan a cikin kwali ne, ko a wata jaka, ko a wata leda, to kwalin da jakan ko ledar ita ce al'ifas, maɗauki. Ka yi ƙoƙarin gane wannan maɗaukin. Abu na farko da za ka sani shine wannan tsintuwar a cikin me ka same ta, wa wika'aha, da kuma maɗaurinta. Tana yiwa a cikin buhu ne kuɗi ka gani, ma yurbatu bihi shine alwika'u. Idan an sanya kuɗi a cikin buhu ana ɗaura bakinsa, to maɗaurin shine ake nufi da alwika'u. I'rif ifasaha wa wika'aha, ka yi ƙoƙarin sanin maɗaukin wannan tsintuwar da kuma maɗaurinta. Sun ma'arrifha sanatan, to sa'an nan ka yi sanarwa game da ita tsawon shekara guda. Tsawon shekara guda. Arrifha, ka sanar. Kaga akwai bambanci da i'rif da kuma arrif.
A farko ya ce i'rif ifasaha, kai kanka ka yi ƙoƙarin gane maɗaukin tsintuwar da kuma maɗaurinta. Sannan mataki na biyu, ka yi sanarwa, shine thumma arifha sanatan, sa'an nan ka yi sanarwa game da ita wannan tsintuwa, wato ka yi cigiya kenan, shine arifha, ka yi cigiyanta tsawon shekara guda, cigiyar mai ita. Fa in ja a sahibuha, idan mai ita ya zo, wa illa fa sha'anuka biha, idan kuwa bai zo ba, to kana da damar ka yi sha'ani da ita wannan tsintuwar. Wannan maganar akwai abin da ake ce ma hazfu taqdir. Fa in ja a sahibuha, idan mai ita ya zo, sai annabi ya yi shiru, bai ce wani abu akai ba, wato an share amsar. Jawabin sharaɗin shine fa'addiha ilaihi, idan mai ita ya zo sai ka bashi, ko? Amma annabi bai ce sai ka bashi ba, sai ya ce in mai ita ya zo, sai ya yi shiru. Kai ma ka san abin da ke faruwa tunda ba naka ba ne. In mai ita ya zo ka bashi, ko da annabi bai faɗa ba, amsar kenan. Wa in lam yaji, in kuwa bai zo ba, fa sha'anuka biha. Saboda haka sai aka share jawabi kashi biyu. Fa hudhifa min hadhihi riwaya jawab ash-shart al-awwal, fa in jaa sahibuha, amsar ita ce fa'addiha ilaihi. Wa illa, idan aka ce wa illa, ana nufin wa illam yaji, idan mai abin bai zo ba tsawon shekara guda, mazan Allah ya ce fa sha'anuka biha, kana da damar ka yi sha'ani da wannan abin tsintuwan, wato kana da damar ka yi amfani da tsintuwan. Ƙala, sai mutumin ya ce fa dallatul ganam. To idan aka samu ɓatacce na awakai, don alganamu ismu jinsin ne, ba sunan akuya ba ne guda ɗaya. Idan aka ce alganam ana nufin awakai. Idan aka ce awakai kuma kar ka ɗauka banda tumakai. Da larabci alganam ya haɗa da awakai da tumakai duka shine alganam. Amma idan ana so a ce akuya ɗaya, shatun ne aiko, so akwai bambanci. Don haka alganam ismu jinsin ne. Sai mutum ya yi tambaya ya ce idan ɓatacciyar dabba ce daga cikin awakai, shine fadallatul ganam, ɓatacciyar dabba daga cikin awakai na tsinta. Ƙala, sai manzon Allah ya ce hiya laka, to ita wannan wato dabbar ko dai ta zama taka, auli akhika, ko ta zama na ɗan uwanka, auli dhi'bi, ko ta zama na dabban daji, wato ko dai kura ya ci, ko dai kai ka samu, ko mai ita ya gani, ko kura ya riga ku. So wato annabi yana nufin hatta akuya ita ma ana tsintuwar ta kenan. Shi yasa manzon Allah ya ce hiya laka, yana nuna cewa ita ma akuya hukuncin ta guda ne da abin da ya bayyana a baya. Kala, sai mutum ya ci gaba da cewa fadallatul ibli. To idan mutum ya tsinci ɓatacciyar wato raƙumi cikin raƙuma, don al'iblu shi ma ismul jinsi ne. Idan aka ce raƙuma an samu wani da ya ɓace a cikinsu, kai sai ka tsinta. To a nan sai manzon Allah ransa wato hankalinsa ya tashi. Malaka walaha, me ya same ka, ina ruwanka da ita, in ji annabi. Ina ruwanka da wato da raƙumi, me ya gama ka da ita? Shine malaka walaha, me ya gama ka da ita? Ma'aha siqa'uha, tana da abin shanta. Wa hidha'uha, tana da takalmanta, shine alhidha'u, alkhuffu, saboda raƙumi yana da khuffu kamar takalmi ne, saboda haka wato yawan tafiya ba zai dame ta ba. Taridul ma'a, kuma tana gangarawa ga ruwa, ta san inda za ta samu ruwa. Wata akulu shajar, kuma tana cin itatuwa ko da ba ciyayi. Idan ma aka ce wuri ne babu ciyawa, to raƙumi yana cin ganye. Hatta yalqaha rabbuha, har dai mai ita ya haɗu da ita. Kaga ba dalilin da zai sa ka tsinci raƙumi, ba dalili. Kuma zai yi wuya a ce dabban daji ta samu raƙumi ta taɓa, ba kowace dabba ce za ta iya farautar raƙumi ba. Muttafaqun alai. Hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun yi ittifaqin riwayarsa, yana Sahihul Bukhari a babuka da yawa, ya kai babuka guda huɗu.
Yana babu idza lam yujad sahibul luqata ba'da sanatin fahiya liman wajadaha. Al-Imam al-Bukhari babin da yayi shine idan tsintuwa ta kai shekara ana cigiya ba a samu mai ita ba, to ta mai tsintuwar ce, liman wajadaha. Shi yasa annabi ya ce fa sha'anuka biha. Sannan hadisin yana babu man arrafa luqata wa lam yadfa'aha ila sultani, babi akan cewa wanda yayi cigiyar tsintuwa da kansa bai miƙa ma sarki ba. Ai annabi ya san akwai sarakuna, akwai shugabanni, amma manzon Allah bai ce a ba su ba. Manzon Allah ya ce kai da kai tsintuwar ga abin da za ka yi, kai cigiyar da kanka. Wannan yasa al-Imam Bukhari yayi babi akai. Shi ita tsintuwa bata shafi sarakuna ba, bata shafi masu mulki ba. Wanda ya tsinta shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora hukunci a kansa. Yana hadisi na 2438 yanda ya taho wannan riwayar. In a arabiyan, wani balaraban ƙauye, balaraban daji ne, sa'alan nabiyya anil luqata, ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam game da tsintuwa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce arifha sanatan. Wannan riwayar kenan. Ya ce ka yi cigiyarta tsawon shekara guda kana sanarwa. Fa in ja'a ahadun, idan wani ya zo, yukhbiruka bi ifasiha wa wika'iha, idan wani ya zo ya baka labarin maɗaukin tsintuwar ko maɗaurinta, to sai ka bashi. Wa illa, in babu wanda ya zo, fastan fiq biha. Wannan riwayar kenan, fastan fiq biha maimakon fa sha'anuka biha. Idan aka ce fastan fiq biha, ma'anarta an fiqhu. Manzo Allah ya ce idan babu wanda ya zo, to kana iya batar da wannan abin tsintuwar, ya zama naka. Wasu alahu an dallatil ibli, sai ya masa tambaya game da wato raƙumi da ya ɓace, mutum ya tsinta. Fatama'ara wajhuhu, sai fuskar manzon Allah ta ɗaure. Sai aka ga fuskar manzon Allah ta ɗaure, wato ya haɗa fuska, alamar wato manzon Allah bai ji daɗin tambayar ba. Wa qala, sai manzon Allah ya ce malaka walaha, me ya gama ka da ita? Ma'aha siqa'uha wa hidha'uha taridul ma'a wa ta'kulu shajara. To a nan annabi ya ƙara bayani a wannan riwaya ɗin. Manzon Allah ya ce da'aha, ka ƙyala raƙumi, hatta ya ji daha rabbuha, har mai ita ya same ta. To sannan sai ya mar tambaya game da wato dabbar da aka tsinta daga cikin awakai, ballatil ganam. Shine manzon Allah ya ce hiya laka aw li akhika aw lidhi'bi. Sannan hadisin ya zo a babu ballatil ibli. Al-imam Bukhari ya yi babi akan idan an ga bataccen raƙumi me hukunci. Hadisi na 2295. An Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala jaa arabiyun, wani balarabe ya taho ga manzon Allah. Jaa arabiyun an-nabiyya fasa'alahu amma yaltaqituhu. Yama annabi tambaya game da tsintuwa, idan yayi tsintuwa ya zai. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arifha sanatan, ka yi cigiyarta, ka yi sanarwa tsawon shekara guda. Sun mahfaz, manzo Allah ce sai ka kiyaye, ka kiyaye wannan lafazi, ka kiyaye ifasaha, maɗaukin tsintuwar, wa wika'aha, da maɗaurin tsintuwar, ka kiyaye. Wato shi yasa ya ce masa i'rif, i'rif ifasaha a wannan riwaya da ta zo a Bulugul Maram, ka yi ƙoƙarin gane maɗaukin tsintuwar da kuma maɗaurinta. Wannan kalma da annabi ya faɗa ita kanta tana maka ishara da cewa manzon Allah bai baka damar ka buɗe ka ga me ke ciki ba. Shi yasa annabi ya ce ka yi ƙoƙarin gane maɗaukin tsintuwar da maɗaurinta. Ashe inda za ka kunce ba amfanin ma gane abin da tsintuwar take ciki ko abin da aka ɗaure da shi. Ba a yadda kenan kama kunce ko ka buɗe ka ga me ke cikin wannan abin ba. Shine annabi ya ce ihfaz a wannan riwaya, thumma ihfaz ifasaha wa wika'aha, ka kiyaye maɗaukin abin da ka tsinta da kuma maɗaurinsa. Fa in ja'a ahadun yukhbiruka biha, idan wani ya zo yana baka labari Ai dukiyarsa ta ɓace, to sai ka bashi. Wa illa, in babu, fastan fiqha, sai ka batar da wannan ka yi amfani da shi. Ya sake tambayarsa fa dallatul ganami, qala laka aw li akhika aw li zibi. Sannan ya tambaye shi fa dallatul ibli, fatama'ara wajhu nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala ma laka walaha ma'aha hidha'uha wa siqa'uha taridul ma'a wa ta'kulu shajar. Waɗannan duka waɗannan na karanta riwayoyi ne da suka zo a Sahihul Bukhari. So akwai riwayoyin daban-daban. Daga cikin riwayoyin ne Ibnu Hajar ya ɗauko ɗaya ya sanya a cikin littafin Bulugul Maram, amma duka ma'anar guda ce, kuma hadisin mutum ɗaya ne. Hadisin ya zo a Sahihu Muslim, yana Kitabul Luqata, hadisi na 2222. Shi al-Imamu Muslim ba kamar al-Imamu Bukhari ba ne, baya kacancana hadisi. Al-Imamu Muslim daɗinsa shine kowane hadisi yana da babin shi, kuma in an kawo shi a nan ba za a sake kawo shi ba. Amma al-Imamu Bukhari yana iya kacancana hadisi a tsakanin babuka da yawa. To kafin ka gane hadisi ɗaya sai ka leƙa babuka masu yawa a Sahih Bukhari. Amma a Sahih Muslim da ka ga babi sai ya tara riwayoyin a wuri guda. Shi yasa Sahihu Muslim ya fi sauƙi. Ya ce ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasa'alahu anil luqata, yayi ma Annabi tambaya game da tsintuwa. Faƙala, sai ya ce i'rif ifasaha wa wika'aha thumma arifha sanatan, kamar yadda muka karanta a nan. Fa in ja'a sahibuha wa illa fa sha'nuka biha. To a riwaya ta biyu kuma a Sahihu Muslim, thumma arifha sanatan fa in lam tu'raf. Kaga wannan babu shi a Sahih Bukhari. Fa in lam tu'raf fastanfikha, idan ba a san me abin tsintuwar ba. Waɗancan riwayoyi idan mai tsintuwar bai zo ba, nan kuma idan ba a san shi ba. Kaga in an san shi ko da bai zo ba ya kamata ka bashi domin amana ce. So ba sai ya zo ba. Wancan lafazi fa in ja'a ahadun yukhbiruka bi ifasiha wa wika'iha, idan wani ya zo ya baka labari kaza kaza to ka bashi. Wannan kuma ya ce fa in ja'a sahibuha, idan mai wannan abin ya taho ka bayar. Fa in lam tu'raf, idan ba a san me ita ba, manzon Allah ya ce fastan fikha, sai ka batar da wannan, wato ka yi amfani da shi. A nan a Sahihu Muslim sai aka samu ƙarin lafazi. Annabi ya ce wal takun wadi'atan indaka, lallai ne wannan tsintuwar ta zama ajiya a wurinka. Kaga ajiya ne. Da farko dai Annabi ya ce ka yi amfani da shi, amma kar ka ɗauka idan ka yi amfani da shi shikenan mallakanka ne. La, manzon Allah ya ce ajiya ne a wurinka. Fa in ja a talibuha yawman min ad-dahri, idan a cikin shekara aka samu mai abin ya zo, wani lokaci can gaba sai ga wani ya zo, fa'addiha ilaihi, manzon Allah ya ce to ka mayar ka bashi. To wannan lafazi na al-Imam Muslim ahsanur riwayati. Daga cikin ma riwayoyin hadisin gaba ɗaya, riwaya ta al-Imam Muslim ita ce mafi inganci, domin ita ce ta ba da amsa. Ita ce ta ba da amsa, domin hadisan al-Imam Bukhari ba su nuna cewa idan ka ci ɗin mai abin in ya zo za ka biya shi ba. Imam Muslim a lafazinsa manzon Allah da kansa ya ce wal takun wadi'atan indaka fa in jaa talibuha yawman min ad-dahri fa addiha ilayhi. So kaga wannan ya warware mushkila da ake gani cewa idan ka samu abin tsintuwa ka yi amfani da shi, idan mai abin ya bayyana daga baya shin zaka biya shi ko a'a? Manzon Allah da kansa ya faɗa, ya ce zaka ba shi, yana nan a matsayin ajiya ne a wurinka. To sai ya ce fadallatul ganami. To idan an samu wata dabba cikin awakai da ta ɓace fa, mutum in ya tsinta, kala sai manzon Allah ya ce laka auli akhika auli dhi'bi. Wannan babu bambanci tsakanin riwaya ta al-Imam Muslim da ta al-Imam Bukhari. Yace fadallatul ibli, qala ma laka walaha ma'aha siqa'uha wa hidha'uha taridul ma'a wa ta'kulu shajara hatta yalqaha rabbuha. Duk lafazin iri ɗaya ne. Dama hikimar da ta sa al-Imam Muslim ya rubuta nashi littafin kenan. Al-Imam Muslim almajirin al-Imam Bukhari ne, amma ya sani cikin Sahihul Bukhari akwai kalmomi waɗanda ba a cika su ba kuma sun inganta. Saboda haka sai ya yi littafin Sahihu Muslim.
Sai za kaman istidraki ne ga Sahihul Bukhari, kamar ya ci, wato ya kamar ya yi gyare-gyare ne ma Sahihul Bukhari. Don haka kowane littafi yana da muhimmanci ƙwarai. Ba ka riƙe Sahihul Bukhari ka aje Sahihu Muslim, kuma ba za ka aje Sahihu Muslim ka ɗauki Sahihu Muslim ka aje Sahihul Bukhari ba. Dole ne ka haɗa su kafin nan ka samu ma'ana cikakkiya. To akwai riwayar da Limamu Muslim ya kawo wanda nan ma aka samu kalmar da babu ita a Sahih Bukhari. Ya Rasulallah, fadallatul ibli. Mutumin ya ce, ya Rasulallah, to idan na tsinci raƙumi fa? Sai ya ce, fagadiba Rasulullah hatta ihmarrat wajnatahu aw ihmarra wajhuhu. Wannan sai ya warware. Can an ce fata ma'ara wajhuhu, bai ba da amsa cewa manzon Allah ya yi fushi ba. Amma a wannan lafazi Zaidu bin Khalid ya ce lokacin da mutumin ya yi tambaya game da tsintuwar raƙumi, manzon Allah ya fusata. Fagadiba Rasulullah, manzon Allah ya fusata hatta marrat wajnatahu, har sai da kumatunsa biyu suka zama ja, saboda farar fata ne launin, sai da aka ga yayi ja, wato alamar jini ya taru. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin wannan tambayar da ya masa ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wato baya son tambaya ta rashin hankali, kuma ba shi ɗai ba. Bai kamata mutum idan zai yi tambaya ya kowace iri ba, ya kamata tambayar da za ka yi ta zama mai ma'ana. Ya ce, to idan na tsinci raƙumi fa? Wannan tambaya ba ta da ma'ana. Tsintuwa abu ne wanda ana tsoron ko dai mai abin ya gani, ko in bai gani ba abin ya salwanta. To kai a matsayinka na musulmi sai ka ɗauka ka aje mai, ka taimake shi kenan. Shine ma'anar tsintuwa. Idan kai kanka za ka ga abin da aka ya faɗi, abin da ya ɓace na wani, idan ɗauka za ka yi ka ɓoye, to kai kanka azzalumi ne, ba daidai ba ne. Ai hikimar hukunta a ɗauki tsintuwar saboda a taimaki mai abin ne. Wannan shine abin da manzon Allah ke faɗa. To idan ya zama haka ne, me na ɗauka raƙumi? Saboda raƙumi dai in ka bata a daji ya mafi sauƙi ga mai abin ya nemi abin shi. In ka kamo raƙumi ka dawo da shi gida, mai raƙumi yana tsammani ya gan shi a bayan gari ne. So baka taimake shi ba, ya zama tamfar an cuce shi ne. Wannan yasa manzon Allah ya fusata sallallahu alaihi wasallam. So a nan hadisin nan yana ɗauke da ƙa'idoji ba shakka in ka lura da bayanai da muka gabatar, muhimmai guda uku ne. Muhimman ƙa'idoji guda uku ne. Ƙa'ida ta farko shine at-ta'arifu bil luqata. Abu na farko da annabi ya gaya masa shine ka yi ƙoƙarin gane tsintuwar, saboda idan baka gane ba ƙarshen ta gaba kai kanka ka manta ka haɗa ta da dukiyarka, da dukiyarka da ita sai ka kasa bambantawa saboda tsawon lokaci. Shi yasa manzon Allah ya ce farko, abu na farko da kayi tsintuwa, ka gane maɗaukin tsintuwar ko maɗaurinta. Wannan matakin farko kenan, saboda amana ce. Idan an ce amana kuwa, matakin farko shine ka bambanta wannan tsintuwar da dukiyarka. Abin da zai bambanta wannan tsintuwa da dukiyarka shine gane alamomin tsintuwar. To a nan tunda annabi ya ba da umarni, i'rif ifasaha wa wika'aha, ka yi ƙoƙarin gane maɗaukin tsintuwar ko maɗaurinta da maɗaurinta. Kaga umarni annabi ya yi ko? Wannan yasa al-Imam Nawawi sharhin hadisin Sharhu Sahihi Muslim, yana juz'i na 6 shafin 156, ya ce wannan wajibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wannan umarni, umarni ne na wajibi. I'rif ifasaha ma'anahu ta'arif li ta'lama sidqa wasifiha min kadhibihi wa li'alla yakhtalita bimalihi wa yashtabihu. Dan kada wannan abin da ka tsinta ya rikice da dukiyarka ka kasa bambantawa. Matakin farko shine ka gane wannan abin, ko da wani ya zo yana cigiya za ka iya gane gaskiyar mutumin ko ƙaryarsa. Sannan akwai riwaya da ta zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayan waɗannan kalmomi guda biyu.
Shine al-Imam al-Baji, don hadisin nan yana cikin littafin, yana riwaya ta al-Imam Malik, Sharhul Muwatta, kuma ya zo cikin littafin Malikiya da yawa kamar Mawahibul Jalil, mujallal na 8, shafi na 42. Yace ma'anahu an yahfaza sifatal ifasi, abin da annabi yake nufi da i'rif ifasaha, kai ƙoƙarin gane madaukin tsintuwar, wato ka tsare siffar wannan madaukin, walwika'i da kuma madaurin, ka tsare. Idan ka tsare, me za ka yi? Wa yaktumu zalika liyanfarida bi hifdhihi, ka kuma ka ɓoye. Kai da ka tsinci abin, idan ka kiyaye abin da tsintuwar take ciki ko aka ɗaure ta da shi, ka kiyaye, to sai ka ɓoye, kar wani ya sani sai kai kaɗai. Kada wani ya sani sai kai kaɗai. Shi ne malamin ya ce yan bagi lillazi yu'arrifu luqata Allah yuriyaha ahadan. Kai da kai tsintuwa, kada ka yadda ka nuna ma wani, kada ka nuna ma wani, ai wani ka ga abin da na tsinta, wannan kuskure ne. Wala yusammiha bi ainiha, kuma kada ka ayyana abin da ka tsinta din. Wala yaqulu, kuma kada ka ce man yu'arrifu, wa zai mana cigiyan kuɗi gashi na tsinta, aw arban, lakin yu'ammi zalika. Zaka ce kayi tsintuwa, in akwai mutumin da wani abu nashi ya bata, ya zo ya yi bayani. Kaga baka ce ga abin da ka tsinta ba, kuɗi ne, a'a kaya ne, baka dai faɗa ba, ka dai yi tsintuwa, in akwai wanda abinsa ya ɓata ya zo ya yi bayani. So a nan kawai zaka gane muna kuskure, ce ai an tsinci agogo, ta ai ka faɗi abin da ka tsinta, ba za ka ma faɗi abin da ka tsintan ba, ka ɓoye abin. Shi ya sa manzon Allah ya ce i'rif ifasaha wa wika'aha, ka yi ƙoƙarin gane maɗaukin da kuma maɗaurin. Kamar misali idan agogo ne, ka yi ƙoƙarin gane ƙirar agogon da launinsa. Idan a cikin wani jaka yake, to ka bar shi a cikin jaka, kar ka buɗe. Me yasa aka yi haka? Li'alla ya atiya mustahillun, don mutane kashi biyu ne, akwai wanda neman tsintuwan ma yake ya ci, ba wai yana nema ya ci giya ba, a'a, inda zai gani ɗauka zai ya ci. To irin waɗannan da zaran ka bayyana zai tawaye ai shi nashi ne. Fa yasifaha bi sifatil mu'arrifi fa ya'khudha wa yubayyana zalika. Shi yasa manzon Allah ya ce i'rif ifasaha wa wika'aha thumma arifha. Kaga matakai guda biyu ne. Na farko, kai kanka kai ƙoƙarin gane wannan abin tsintuwar. Mataki na biyu shine sanarwa. Al-imam al-Baji ya ce walam yaqul summa arif bi dhalika, manzon Allah bai ce kai sanarwa ba, i'rif, ka san siffar abin da ka tsinta ka ɓoye, kar ka sanar da ainihin abin. Wala abrizha wala azhirha, manzon Allah bai faɗi waɗannan kalmomin ba. Walau jaza lahu an yadhkura sifataha lamahtaja ila hifdhil ifas, inda a ce mutum zai bayyana siffar abin da ya tsinta, to da ba ma'anar annabi ya ce ka yi ƙoƙarin gane maɗaukin da maɗaurin. Tunda an ce ka yi ƙoƙarin gane maɗaukin da maɗaurin, to kaga kenan ba za ka sanar da abin da ka tsinta ɗin ba. Wala agna an zalika izharuha. Ibnu Hajar mai wannan littafi da muke karantawa shine dai kuma ya sharhin Sahihul Bukhari, Fathul Bari, rahimahullah, yana mujallar na 5 shafi na 81, yana cewa wannan umarni da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ne na wajibi, amma malaman sunna ba duka suka tafi a kai ba. Akwai waɗanda suke gani wato ba wai bayyana abin a lokacin da aka tsinta shine yake zama wajibi ba, sanarwan da ya zamanto na shekara. Saboda haka koda ba take ba ne mutum ya ci giyar, wannan bai saba ma ka'ida ba. Wal garadu, abin da manzon Allah yake nufi a nan, ma'rifatul alati allati tuhfazu an-nafaqa wa yaltahiqu bima dhukira hifdhul jinsi was-sifa wal qadari wal kaili wal kaili fi ma yukal. Wato tunda annabi ya ambaci abubuwa guda biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye maɗaukin abin da ka tsinta da maɗaurinsa, ba iyakansu ba kenan. Wato kamar annabi ya gaya mana Mu lura da wannan abin da muka tsinta. Saboda haka sai malamai suka ce ashe ana nufin ka san jinsin abin da ka tsinta da siffar abin da ka tsinta, wal qadari, da yawan abin da ka tsinta, wal kaili, da yawan wato awu, idan kamar hatsi ne, buhu nawa aka gani, fi ma yukalu, wal wazni fi ma yuzan, idan wanda ake gwada nauyinsa ne, kilo nawa na abin da ka tsinta, wa zar'i fi ma yuzra'u, koko abin da ake iya gwada wato zira'i, ake gwada a faɗinsa. Saboda haka yasa a mazhaba ta al-Imam Shafi'i malamai suke cewa yustahabbu taqyiduha bil kitaba. Abinda annabi yake mana ishara da shi a nan, kada mu yadda mu manta alamomin wannan tsintuwa. Idan kuwa haka ne, to mafi dacewa shine nan take sai ka rubuta a takarda a matsayin wasiya, sannan kuma khaufan nisyan, saboda tsoron mantuwa. Da za ka rubuta a takarda da yafi. Wannan shi yasa a mazhaba ta Imam Shafi'i suka ce rubutawa a takardan nan mustahabi ne. Ka rubuta a takarda ranar kaza ga watan kaza na tsinci abu kaza a wuri kaza, ga siffofinsa, ga yawan shi, duk za ka rubuta. Saboda idan ka mutu, kaga za a zo a gane wannan ba dukiyar gado ba ce. Kuma ko da baka mutu ba, ana cewa khaufan nisiyan, maganin mantuwa. Kana iya mantuwa nan gaba ka hada da dukiyarka, sai daga baya ka yi ta tunani, in mai ita ya zo ya ce kaza kaza, ka ce eh lalle ka tsinci abu amma ka manta yadda yake, mai yiwa ma ku yi ta gardama. So abu na farko da annabi ya karantar da mu a cikin wannan hadisi wato shine at-ta'rifu bil luqata, mutum ya yi ƙoƙarin gane abin da ya tsinta. Idan ya gane ya rubuta, wanda shi ya fi dacewa. Abu na biyu, ƙa'ida ta biyu da ta zo cikin hadisin shine muddatu ta'arif. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tsawon lokacin da ake yi na cigiya. Ya gaya mana tsawon lokaci da ya kamata a yi cigiyan wannan abin. Za ka gane cikin hadisin saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo kalma ta summa, wanda ya nuna a matakin farko sai na biyu. Matakin farko shine ka yi ƙoƙarin kiyaye siffar abin da ka tsinta. Mataki na biyu shine arrifha sanatan, ka yi sanarwa tsawon shekara guda. To a wannan hadisi ƙaddara muddatar ta'arif bis sanati, manzon Allah ya gaya mana tsawon lokacin da za a yi ana sanarwa, ana cigiya wanda ya bata, wato dukiyarsa ta ɓace, tsawon shekara guda za a ɗauka. To akwai wani hadisi kuma wanda ya zo da akasin haka. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu man ya'khudhu luqata wa la yad'uha tabi'u, hadisi na 2305, hadisin Suwaidu bin Gafala. Suwaidu bin Gafala ya ce kuntu ma'a Salman bin Rabi'a wa Zaid bin Suhan. Akwai wasu manyan tabi'ai, daga cikinsu akwai Zaid bin Suhan. Zaid bin Suhan ya yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai nufe shi da musulunta ba sai bayan rasuwar manzon Allah. Saboda haka ba a sa shi a cikin sahabbai. Gashi dai ya yi zamani da annabi amma ba sahabi ba ne. To sannan akwai Salman bin Rabi'a. Wannan bayan rasuwar manzon Allah, waɗannan tabi'ai, manyan tabi'ai, suna cikin waɗanda suka yada musulunci a ƙasan Turai. Su suka kai musulunci inda ya tsaya, wato a arewacin duniya. Sun wuce ƙasar Turkiyya. Zamanin tabi'ai sun riga sun kai musulunci duk inda ake buƙatar kaiwa. To yana tare da su a yaƙi da aka tafi, shi Suwaidu bin Gafala ya ce fi gazatin, mun tafi wani yaƙi tare da su. Fawajattu sautan, sai na samu dorina. Ka duba da ya tsumangiya, amma ana ɗaukanta a matsayin dukiya. Ya tsinci dorina. Faƙalali, sai waɗannan tabi'ai suka ce min alƙihi, ka jefar da wannan dorinan. Kaga wannan ya gwada cewa tsintuwa amana ce. Idan dai har ba cigiyar da za ka yi ba, to kar ka ɗauka.
Suka ce ka jefar. Qultu, sai na ce a'a, la, walakin in wajadtu sahibahu, ai kaga tana yiwuwa in samu mai abin na taimaka mishi, wa illa in ko ban samu mai abin ba, istamta'tu biha, sai an amfana da shi, wannan dorina sai ta zama wato ta amfane ni. Falamma raja'ana, ya ce bayan mun dawo daga wannan yaƙi, hajjajina, sai muka tafi aikin hajji. Famarartu bil Madinati, sai na zo wucewa ta Madina, sai na taras da Ubayyu bin Ka'ab, sahabin manzon Allah. Kaga lokacin akwai ragowar sahabbai. Sai na tarar da Ubayyu bin Ka'ab a garin Madina radiyallahu anhu. Faqala, sai ya ce masa, wajadtu surra ala ahdin nabi, na samu wato wata lalita, wata yar jaka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya gaya ma Ubayyu bin Ka'ab, ya ce masa mun tafi yaƙi, ga dorina na tsinta, kaza kaza, ga abin da waɗancan malamai suka gaya min, karin ɗauka. Na ce a zan ɗauka, ga irin amsar da na ba su. To yanzu tun da na ganka kai sahabi ne, ina so ka min fatawa game da wannan tsintuwa. Sai Ubayyu bin Ka'ab ya ce masa, to zauna ka ji labari, ni kaina na samu wata lalita a zamanin manzon Allah, fiha mi'atu dinarin, akwai sulan zinare 100 a ciki. Fa'ataitu biha nabiyya, na ɗauko wannan kuɗi na zo da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, arrifha haulan, ka je ka yi cigiya tsawon shekara guda. Fa'arraftuha haulan, na dinga cigiyar wannan kuɗi tsawon shekara guda. Sun ma'ataitu, sai na sake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce ya Rasulullah, shekara guda da ka ɗiba min ya wuce. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, arrifha haulan, ka sake cigiya na shekara guda. Fa'arraftuha haulan, sai na yi cigiya na shekara guda, an shekara biyu kenan. Sun ma'ataituhu, na sake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, yanzu dai shekara biyu, an samu shekaru biyu sun cika. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, arrifha haulan, ka sake cigiya na shekara guda. Fa'arraftuha haulan, na yi cigiya na shekara guda, ba a samu mai ita ba. Sun ma'ataituhu rabi'a, na sake sai na zo karo na huɗu. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, i'rif iddataha, ka yi ƙoƙarin sanin yawan kuɗin, wa wika'aha, da maɗaukin kuɗin, maɗaurin kuɗin, wa wi'a'aha, da maɗaukin kuɗin. Fa in ja'a sahibuha, in mai wannan abin ya zo to ka bashi, wa illa in bai zo ba, istamti' biha, ka yi amfani da shi. Kaga shekara uku kenan ana cigiya. To kaga wannan hadisin yana karo da wancan. Wannan hadisi da muka karanta a Bulugul Maram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma arifha sanatan, sai kai cigiya ta shekara guda. Amma hadisin wato Ubayyu bin Ka'ab ya nuna cewa shekara uku yayi yana cigiya. Akwai ma riwaya da ta ƙara fiye da haka. A nan hadisin yana Sahih Bukhari, kitabul luqata, babu idza akhbarahu rabbul luqata bil alama da fa'ilai. Kuma kamar yadda muka ce, hadisin yana hal ya'khudhu luqata wala yad'uha tabi, wato yana wannan babi a Sahih Bukhari. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Tirmizi. Wannan hadisin baya Sahih Muslim. To wannan hadisin ba shine ake dogara da shi ba, don haka yasa Ibn Hajar bai kawo shi a Bulugul Marami ba, sai ya kawo hadisi mai cewa a yi cigiya na shekara ɗaya, bai kawo wancan hadisi wanda Annabi ya yi umarni a yi cigiya na shekara 3 ba, saboda malamai ba su aiki da wancan, domin wannan shine ka'ida. Wannan hadisi na Zaid bin Khalid shine ka'ida, don haka yasa an fi amfani da wannan hadisin a littafin fiqh da kuma wato sharhi na hadisi. Malamai idan za su yi magana akan hukuncin tsintuwa, to sun fi dogara ne da hadisin da ke cewa ana cigiya shekara guda kawai, musamman saboda akwai riwayoyi da aka samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai da aka samu game da tsuntuwa, sahabbai da suka ruwaito suna da yawa. Daga cikin waɗannan hadisai mun karanta wani a baya inda muke magana akan zakka.
Ƙarshen bayani na zakka, hadisin Abdullahi bin Amr ya ce su'ilan nabiyyu anil luqata, an taɓa tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da tsintuwa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ma kana min hafi tariqil mita'i, tsintuwar da aka yi akan a hanya da ake kai kawo, hanya da mutane ke bi a ko da yaushe, awil qaryatil jami'a, ko tsintuwar da aka yi a cikin alƙarya wanda mutane ke zama, fa'arrifha sanatan, kai cigiya na shekara guda. Ga wannan hadisin Abdullahi bin Amr shi ma ya tabbatar da cigiyan shekara guda ne. Fa in ja a talibuha, idan mai wannan abin ya zo, mai neman wannan dukiyar ya taho, fadfa'a ilaihi, sai ka miƙa masa. Wa in lam ya'ti, idan bai zo ba, fahiya laka, wannan abin ya zama naka. Sai manzon Allah ya ce wa ma kana fil kharabi, amma tsintuwar da kai a kufayi, fa fiha wa fir rikazi al khumusu, da tsintuwar da aka yi na dukiyar da take binne. Idan aka samu dukiya a binne a cikin ƙasa, wannan ba ta ɗaukan hukunci na alluqata, tana ƙarƙashin hukunci na arrikaz, binnannen dukiya na mutanen da. Kana tona rijiya sai ka samu kuɗi a binne, kaga mutanen da ne suka binne, wannan shi ake ce ma arrikazu. Ko kana cikin kufayi sai ka ga wata dukiya, ya nuna cewa ta mutanen da suka zauna a wannan kufayin ne, to shi humusi ake badawa. Don haka ya bambanta da hukunci na alluqata wanda mun karanta shi a baya. Manzon Allah ya ce fa in ja a bagihi, wata riwaya ya ce fa in ja a talibuha, idan mai neman wannan dukiyar ya taho, fadfa'ahu ilaihi, sai ka danka mishi, ka miƙa masa. Wa illa fa sha'anuka bihi, idan babu wanda ya zo to sai ka yi amfani da wannan dukiyar. Fa in ja a talibuha yawman min ad-dahr fa addiha ilai, idan ko ka yi amfani da wannan dukiyar sai gashi an samu mai neman wannan dukiyar a nan gaba ya taho, to ya kamata ka biya shi. Manzon Allah ya ce wa ma kana fi tariq ghairil mita wal qaryati ghairil maskuna, amma idan ya zama an yi tsintuwa ne a hanyar da ba a binta, idan aka yi tsintuwa a garin da ba a zama, kufayi kenan, to wannan ba hukuncin alluqata ba ne. Fa fihi wa fir rikazi al khums, za a kasa kashi biyar, kashi guda naka ne, amma hudun nan sadaka ne. Kashi guda sadaka ne, kashi hudun shine naka. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 3804 da kuma Sahihu Sunan Nasa'i hadisi na 2493, wanda Al-Usaimin ya yi magana a kansa a cikin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujallar na 18 shafin 88. Shi ma mun karanta a baya inda muke magana akan arrikaz. Ya ce idza kana rikazu hadithu ahadin fa huwa luqata liwajidihi. Idan ka samu dukiya a binne, amma dukiyar bisa dukkan alamu ba ta daɗe ba, to tsintuwa ce. Idan ka samu dukiya a binne, amma alama ta nuna cewa wannan dukiyar ba ta daɗe ba, kamar misali sai ka samu kuɗi a binne, kuɗin da ya zama an yi amfani da shi 1980, wannan bai daɗe ba. Ana maganar dukiyar da ta yi shekaru ɗaruruka, ko ka samu zinare a binne ko azurfa ko kuɗi irin na mutanen da can, wanda shine arrikaz. Amma idan ya zama kuɗin bai daɗe ba, gashi dai a binne ne, to wannan tsintuwa ne. Yu'arrifu li muddati sana, saboda haka za ka yi cigiya na shekara guda, domin aka ce an samu kuɗi da aka yi amfani da shi a Najeriya 1980 misali zuwa 79 baya, ya gwada cewa mutumin za a iya samun shi, tana yiwa mutumin yana da rai, so akwai buƙatar cigiya kenan. Don haka wannan tsintuwa ne ba rikazu ba ne. Fa in wuji da sahibu huwa illa fa huwa lahu, idan an samu mai wannan abin to za a bashi, idan ba a samu ba to sai ka yi amfani da shi. Wa amma in kana rikazu qadiman, amma idan ya zama dukiyar da aka bankaɗo aka tono da ɗaɗɗiya ce, la yaglibu ala dhanni annahu li ahadin ma'ruf min ahli al-asr, babu alamar da take nuna cewa wanda ya binne wannan dukiyar yana da rai a doron ƙasa, to wannan shi ake ce ma arrikaz.
Misali, a ce ka tono dukiyar da an binne ta shekara 150 da suka wuce, kaga zai wuya a samu mai wannan dukiya da rai. Zai wuya. To saboda haka kana tonowa, fa huwa liwajidihi, naka ne, binuni ta'arifin, kar ma ka je ka yi cigiya, babu cigiya. Hukuncinsa arrikaz, wanda annabi da kansa ya wannan ka'idar, ya ce wa fir rikazi al-khumusu. Idan aka tono dukiya, binnanniyar dukiya, ba ma'adinai ba, ma'adinai daban da dukiyar da aka binne. Don akwai mutane da ke tonon gold a yanzu, wannan kaga ba binnannen dukiyar da muke magana ba ne. Dukiya ce da mutum ne ya binne ta da kansa, ba wai dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye a ƙarƙashin ƙasa kamar fetur, kamar zinari da sauransu, don an tono ba, wannan baya ƙarƙashin arrikaz, wannan ma'adinai ne wanda yana da zakkansa. Ya ce almalul madfun, dukiyar da aka binne, in kana alaihi alama ala annahu malun sabiqun, idan akwai wata alama da take nuna cewa dukiyar wani ne a zamanin da, laisa min amwalil muslimin, baya cikin dukiyar musulmai, fa hadha yusamma inda ulama rikazan. Wannan ita ce dukiyar da ake kiranta arrikaz. Arrikaz dukiya ce da aka binne, wani mutum ya binne, kuma dukkan alama ta nuna mutumin nan ba shi da rai, mutanen da suka binne, wannan shine arrikazu. Yajibu ikhraju khumusahu, wajibi ne a fitar da khumusi na wannan dukiyar. Fa idza wajada hadha rikaz, misali idan ka samu dukiya da take binne, wa huwa yusawi 5000 masalan, da aka je aka yi farashi, aka yi kuɗinsa, sai aka ga ya kai 5,000. Falwajibu ikhraju 1000, wajibi ne ka fitar da 1,000 ka ba da sadaka. Wal baqi lahu yudkhiluhu fi malihi, sauran 4,000 naka ne, ka shiga cikin dukiyarka, kar ma kai cigiya. So kaga akwai bambanci tsakanin arrikazu da kuma alluqata. Tsintuwa ita ce abin da ake ganin mai ita yana da rai, amma arrikazu ita ce tsintuwar da ake ganin mai ita ba shi da rai. To ita wannan tsintuwa da ake ganin mai ita ba shi da rai kala biyu ce, wanda duk ta zo cikin bayanin su, ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Amr. Na ɗaya shine a samu an binne. Na biyu, ba a binne aka samu ba, amma dai ba a same ta akan hanyar da mutane ke bi ba. Wannan manzon Allah da kansa ya faɗa. A cikin daji ka samu kuɗi a ɗaure, kuma bisa dukkan alama wanda ya ɗaura kuɗin ba shi da rai, mutanen da ne, kaga ba a binne ba ne, amma dai hukuncin rikazu ne. Ko ka same shi a cikin kufayi, tsohon gari, mutane sun taɓa zama a wannan gurin, saboda haka da ka zo sai ka ga wannan dukiyar ba a binne ba, ka ganta a ƙasa, ana samu. To da ka samu irin wannan sai ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi, ba sai ka yi cigiya ba. Wanda wannan shine dukiyar da wato Annabi Musa alaihi salam da annabi Al-Khadir sun tafi wani kufayi, suka ga irin wannan kago ƙiris ya rage ya faɗi, da ya faɗi dukiyar za ta fito. Shine Al-Khadir ya gyara wannan kago. To irin wannan dukiya ita ce ake kira arrikazu, don idan mai ita ba shi da rai, kuma bisa dukkan alamu wato ya daɗe da mutuwa, mutanen da ne. To irin wannan dukiya yana nuna cewa min madfunil jahiliyyatul ula, tana daga cikin dukiyar da aka binne a zamanin jahiliya. Fa innahu yu'tabaru luqta, ana ɗaukan sa a matsayin tsintuwa ce. Ana ɗaukan sa a matsayin tsintuwa ce idan dai babu alamar da take nuna cewa wannan dukiyar ta mutanen da ce. Yabhafu an sahibihi limuddati sana, fa idza jaa sahibuhu wa illa fa huwa lahu. So a nan idan mutum ya samu dukiya da take binne, ba zai ma yi cigiya a kanta ba. Abinda ka'ida ta nuna kawai, kashi 1 cikin 5 na Allah ne za ka yi sadaka da shi. Saura kashi 4 Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta maka ka yi amfani da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Gashi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
جزاكم الله خيرا.
لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. So mun samu hadisi wanda yake ƙarfafa ma hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani cewa za a yi cigiya na shekara guda. Wannan riwayar da muka karanta ta Abdullahi bin Amrin, Allah ya kara masa yarda. Sannan akwai hadisin Amru da Asim, yaran Sufyan bin Abdullah bin Rabi'a, suka ba da labarin mahaifinsu shine Sufyan bin Abdullah. Zamanin Sayyidina Umar ya yi tsintuwa, babansu ya yi tsintuwa aibatan, ya tsinci wata adaka. Fa'ata biha Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. A zamanin Sayyidina Umar shine shugaba. Sufyan bin Abdullah bin Rabi'a ya tsinci wata adaka ya kawo ma Sayyidina Umar. Faƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, "Arifha sanatan, kai cigiya tsawon shekara guda. Fa in urifat, idan an san me ita, fa zaka, to nashi ne, sai a bashi abinsa. Wa illa, in ba a san me ita ba, fa hiya laka, wannan adakar ta zama taka." Falam tu'raf, ba a samu mai ita ba. To falaqiyahu bi halqabil fil mawsim, shekara da ta zagayo Sayyidina Umar sai ya tafi aikin haji. Sufyan bin Abdullah bin Rabi'a sai ya zo ya haɗu da Sayyidina Umar. Fa zakaraha lahu, ya gaya ma Sayyidina Umar, "Ya amiral muminin, ka tuna a dakar da na baka labari na tsinta bara?" Faƙala, Sayyidina Umar ya ce, "Hiya laka, tunda an yi cigiyar shekara guda ba a samu mai ita ba, to wannan adaka ta zama naka. Fa inna Rasulullahi amarana bizalika." Sayyidina Umar ya ce saboda manzon Allah ya mana umarni mu yi haka, ya mana umarni mu yi haka. Idan mun yi tsintuwa mu yi cigiya ta shekara guda, idan ba a samu mai ita ba mu yi amfani da ita. Wannan bawan Allah sai ya ce, "La hajata li fiha, ni bani da buƙatar wannan adaka." Faqababaha Umar, sai Sayyidina Umar ya karɓa, faja'ala fi baitul mali, ya je sa a baitul mali, ya zama dukiyar gwamnati. Hadisin yana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi a mujallar na farko shafi na 187. Kuma akwai hadisin da ya zo cikin littafin Muwatta an Nafi' anna rajulan wajada luqata, wani mutum ya taɓa samun tsintuwa.
Faja'a ila Abdullahi bin Umar, ya zo ga Abdullahi bin Umar, yaron Sayyidina Umar bin Khattab, da yake duk sahabbai ne. Faqala lahu, wannan mutumin ya ce masa, inni wajadtu luqatatan, na samu tsintuwa, fama za ta rafiha, me kaga ya kamata in yi? Faqala lahu Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi bin Umar ya ce masa, arrifha, kai cigiya. Kala ya ce, qad fa'altu, na riga na yi cigiya. Kala sai ya ce, zid, ka ƙara cigiya. Kala ya ce, qad fa'altu, na ƙara ai. Faqala Abdullahi, sai Abdullahi bin Umar ya ce, kana tsammani zan ce ka je ka ci ne? La Amurka an ta'kuluha, ni ba zan ce ka je ka ci ba. Walau shi ta inda ka ga dama lam ta'khudha, lokacin da ka ga tsintuwar aida baka ɗauka ba. Tunda har ka ɗauka, to ka je ka yi ta cigiya. Kaga akwai mutanen da su ba su yadda ma abin ya zama naka ba. So wanda kuma a nan Alhafizul Aini a littafin sharhin Sahihul Bukhari, Umdatul Qari, mujallad na 12, shafin 264, ya kawo fahimtar magabata game da wannan matsala. Kamar yadda muka ce, an samu riwaya kashi biyu. Wannan riwaya ta ce a yi cigiyar shekara guda. Hadisin Ubay bin Ka'ab ya nuna cigiyar shekara 3. Waɗanda suka ce a yi cigiyar shekara guda, kaga mun kawo labarin Sayyidina Umar, kuma halifa ne. Alhafiz al-Aini ya ce sannan akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, shi ma hukuncin da ya tabbatar kenan, abin da annabi ya tsara idan mutum ya yi tsintuwa ya cigiya ta shekara guda. Akwai Abdullahi bin Abbas, daga tabi'ai akwai Sa'id ibn al-Musayyib, akwai al-Imam Sha'abi wanda yana cikin malaman farko, kuma wa ilaihi zahaba Malikun, wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik. Saboda haka yasa duk littafin fiqh idan ka gani zaka ga ana cewa ai cigiyan shekara ɗaya. Wannan fahimtar al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, har ma al-Imam al-Khattabi yana ba da labarin ijma' al-ulama fihi, kusan duk malaman sunna sun yi ijma'i akan cewa cigiya shekara ɗaya ake yi. To sai ka ce, a to ina hadisin Ubay bin Ka'ab? Hadisin yana nan, amma dai abin da malaman suna suka yi kusan ijma'i akai, cigiya shekara ɗaya ne, ba shekara 3 ba ne. Kuma cigiyan nan ibtida'ul hawli min yawmi ta'rif la min al-akhdhi, ba wai daga lokacin da ka tsinta ne za ka yi cigiyar ba, daga ranan ne. Kana iya tsintar abin da safe ba ka yi cigiyar ba sai da yamma, wannan ba laifi ba ne. Ana dai so ka yi fara cigiya daga ranan, ba daga lokacin ba. Ibtida alhauli min yawmi ta'rif la min al-akhdhi. Kuma misali, idan baka yi cigiya ba sai bayan wata 6 ka fara cigiya, to wannan dukiyar ba za ta zama taka ba sai bayan shekara guda daga ranar da ka fara cigiya, ba daga ranar da ka tsinta ba. Tunda baka yi cigiya daga ranar da ka tsinta ba sai bayan wata 6, to kenan shekarar za ta zama daga wannan wata 6 za a ƙirga watanni 12. Idan an samu watanni 12 kana cigiya ba a samu ita ba, to shine abin zai zama naka. To yanzu ya za mu yi mu haɗa waɗancan hadisai kashi biyu? Ga hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani da muka karanta shekara guda, wanda kuma ya samu hadisai da dama, kuma ita ce fahimtar Khulafa'ur Rashidin da sahabbai da dama. Ga kuma hadisin Ubayy bin Ka'ab. Ubayy bin Ka'ab malami ne a cikin sahabban manzon Allah, malami ne. Zaid bin Khalid al-Juhani ba ɗan gari ba ne, shi sa ka ji an ce masa al-Juhani saboda mutumin Juhaina ne, amma daga baya ya zauna Madina, a nan ma ya rasu, nan aka binne shi. Allah ya ƙara masa yarda. Sahabin manzon Allah ne, amma darajarsa ba ta kai darajar Ubayyu bin Ka'ab ba. Ka san sahabbai ba daraja ɗaya suke da ita ba, akwai manya akwai kuma ƙanana. To shi Ubayyu bin Ka'ab da annabi ya ce masa kai cigiyar shekara 3, malami ne, tunda yana ba da fatawa manzon Allah yana da rai. Shi ko wannan da muka karanta hadisinsa labari yake bayarwa na abin da ya ga ya faru. Al-Imam al-Baji a littafin Sharhul Muwatta al-Muntaka a mujallar na 4 shafi na 66 ya ce in ka dubi Ubayyu bin Ka'ab min fuqaha sahaba, yana cikin malamai ma daga cikin sahabban manzon Allah wa fudalaihim, yana cikin manyan sahabbai kuma masana, wa min ahlil wara'i, masu tsoron Allah, wa zuhudi da gudun duniya. Inda duk kake neman misalin ka ga sahabi Mai kamala, to in ka samu Ubayyu an dace. Babban mutum ne, mai ilimi ne, mai tsantsani ne, to sai annabi ya ba shi hukuncin da ya dace da rayuwar shi. Ila tauqifi anha a awaman, a matsayinka na malami, a matsayinka mai tsantsani, mai gudun duniya, kar a yi amfani da abin da aka tsinta bayan shekara ɗaya, a samu shekaru aƙalla 3. Kaga ya gwada cewa baka da kwaɗayin ka ci wannan abin. Wa in kana mubaha lahu ba'da awwala amin. Al-imam al-Baji ya ce shekarar farko in kayi cigiya, da zaran ba a samu mai abin ba shekara guda, halal ne ka ci. Na duk hadisan manzon Allah haka suka tabbatar. Lakin misla Ubayyi min ahli ilmi wal wara'i la yusri'u ila akli ma huwa mubahun. Babban mutum kamar Ubayyu bin Ka'ab, wanda an san shi da tsantsani, manzon Allah yana masa ishara da kar yayi gaggawan cin abin da ba nashi ba, hakki ne na wani, tana yiwuwa mutumin nan ya bayyana a bayan haka. Bal ya tawaqqafu anhu wa yastazhiru fihi, ya kame game da taɓa wannan dukiyar, ya yi ta ƙoƙarin gano mai abin. Sannan ya ce wa min jihatil ma'ana annal haula qad ju'ila fi shari'a muddatan lil ikhtiyari ka ikhtiyari al-ayn wa ma jara majara zalika, wa hadha fil aglab mimma tattasil fihi al-anba wa taridu fihi al-akhbar. Me yasa aka ce ayi cigiyar shekara guda? Ai shekara ta isa labari ya isa gabas da yamma, kudu da arewa. Shekara guda labari zai isa kusan ko'ina. To shi yasa aka ce shekara guda. In aka ce abu ya kai shekara, to zai yi wuya mai abin nan ba a samu labari inda yake ba, ko shi bai samu labari an tsinci dukiyarsa ba. Wannan dalilin yasa shari'a ta sanya shekara guda, amma ba lallai ba ne. Saboda haka akwai mutumin da tana yiwuwa ba za a ji ɗuriyarsa ba sai bayan shekara 3 ɗin. Shi yasa manzon Allah ya ta ce ma Ubayyu ka sake sanarwa na shekara, sai da aka samu shekara 3 kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to idan ba a samu mai ita ba kana iya amfani da shi. Wannan yana cikin Nailul Awtar, sharhin al-Imam Shaukani, ina juz'i na 4 shafi na 157. Al-Imam Nawawi a littafin sa Rawdatu Talibin, mujallal na 5 shafi na 408, ya yi magana akan ita shekara guda ɗin da annabi ya ce mu yi cigiya. Ya ce wa laisa zalika bi ma'ana isti'abi sana, ba wai za ka ƙarƙare shekaran ne kana cigiya ba. Balla yu'arifu fil laili. A ƙa'ida duk malamai sun ce ba a cigiyar, ba a neman mai abin cikin dare, wato sanarwar da za ka riƙa yi da rana ne. Wala yastau'ibul ayyama aidan, kuma ba duka kwanaki ne za ka ringa sanarwan ba. Bal alal mu'tadi, yanda jama'a suka saba haɗuwa, mahaɗar mutane ake nema a sani. Fa yu'arrifu fil ibtida'i fi kulli yawmin marratayn tarafay nahar, yanda malamai suka tsara, da farkon tsintuwarka za ka yi cigiyar sau biyu, ɗaya da safe ɗaya da yamma. Sun mafi kulli yawmin marra, sannan daga baya a kowace rana a yi cigiyar sau ɗaya. Sun mafi kulli usbu'in marratayn aw marra, sannan daga baya a kowane sati a yi cigiyar sau ɗaya ko sau biyu. Sun mafi kulli shaharin bi haisu la yansa annahu takararun lil awwali, ya zamanto kuma a kowane wata za a yi cigiyar sau ɗaya, kana yin ta dai inda ake fatan za a samu mai wannan dukiyar. To haka nan Ibn Hajar shi ma ya faɗa a littafin Fathul Bari, yana cewa an ce a yi cigiya ta shekara guda, to akwai bayanin kuma ina ne za a yi cigiyar, shine makanu ta'arif. Makanu ta'arif yana Fathul Bari, mujallar na 5 shafi na 82. Annabi ya ce sanatan, idan aka ce sanatan mutawaliya, falau arrafaha sanatan mutafarriqa lam yakfi. Da za ka yi cigiya watan nan da ka yi baka sake ba sai bayan wata biyu, to wannan cigiyar taka ba ta yi ba. Ka an yu'arrifaha fi kulli sanatin shaharan, kamar misali a shekara wata guda kawai yayi yana sanarwa game da tsintuwar da yayi. Fa yasduqu annahu arrafaha sana fi 12 sana. Saboda haka idan a shekara zaka ringa sanarwa sau ɗaya, Ibnu Hajar ya ce to sai ka shekara 12 kenan, sai ka shekara 12 kafin wannan dukiya za ta zama taka. Saboda sau ɗaya kake cigiyar a shekara, kaga watanni kuma 12 ne.
Sannan wala yushtaratu an yu'arrifaha bi nafsihi bal yajuzu bi wakilihi. Ba dole ba ne sai kai kanka, kana iya gaya ma wani an yi tsintuwa idan akwai wanda abinsa ya bata daga nan zuwa kwanaki kaza da suka wuce, to ya zo ya same ka, baka dai fallashi abin ba. Wa yu'arrifuha fi makani suqutiha, kuma ya kamata ka faɗi wurin da ka tsinci abin. Idan akwai wanda dukiyarsa ta ɓace a unguwar kaza a daidai wuri kaza daga ranar kaza, to ya zo ya neme ni. Wannan shine tsaye da adalci, tunda amana ce. Za ka bayyana ta inda mutumin nan idan ya ji zai iya gane cewa dukiyarsa ce. Hakanan a littafin Az-Zakhira, makanu ta'rif huwa al-mawdi'u alladhi iltuqitat fihi, wurin da aka tsinci abin ya kamata a yi cigiya a wannan gurin. In kana al-maliku yuraji'uhu wal mawadi'u allati tajtami'u an-nasu ilaiha. Haka wuraren da mutane ke haɗuwa, dubur salawati, bayan an gama sallar farilla, ala abwabil masajid, ba a cikin masallaci ba, a je ƙofar masallaci. Wal jami'i idza kana yajlisu ila al-haqqi, idan ya kasance wato akan samu mahaɗa ta mutane ko inda ake karatu da sauransu, mutum zai zo ƙofa kaza yas'alu, yana tambaya. Duk da haka wala yarfa'u sautahu, ba zai daga muryarsa ba, ba zai daga muryarsa ba, domin hadisin al-Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yanshudu dallatan fil masjid, yana sanar da an yi tsintuwa a cikin masallaci. Sai manzon Allah ya ce la wajadta, kar Allah ya sa ka samu. So kaga kenan sanarwa a cikin masallaci ya saba ma umarnin manzon Allah, sai dai a fita ƙofar masallaci, wanda kusan duk malaman sunna haka suke faɗi. Saboda idan aka ce a yi sanarwan an yi tsintuwar a cikin masallaci, to zai zama an saba wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tu'arrif fi mawdi'in wujidat wa ala abwabil masajid al-yawmain was salasa wa nahwiha, ƙofar masallaci kamar kwana 2 ko 3 a sati. Thumma baqiyatu sana inda man hadara wa inda man laqiya, da inda ka haɗu da mutane kana sanar da su. Wa in wajadaha fi tariqin bayna madinataini arrafaha fihima, idan ka samu dukiyar akan hanya ne, to idan hanyar tana tsakanin birane biyu, to ba a birni guda za ka yi cigiyar ba, sai dai birane biyu da suka sa wannan hanyar a tsakiya. A waɗannan birane biyu za ka yi cigiyar wannan kayan, za ka yi sanarwa kai, li'adami ta'ayyuni ahadihima, saboda baka da tabbas wanda dukiyarsa ta faɗi ɗin yana wannan birnin ne ko yana wancan. Wa bi hadhihi al-jumla wa ihtiram al-masjid qala al-a'imma wal maqsud bazlul juhd fi isaliha. Wato abin da ake so ka karkare dagewarka da ƙoƙarinka na ganin cewa ka isar da wannan amana wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a hannunka. Kaga kenan amana ce wannan dukiya, amana ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya. Ba daidai ba ne mutum ya ɗauki wannan dukiya ya kama cinta ba tare da ya sanarwa ba. Sai abu na uku wanda ya zo cikin hadisin da muka karanta, hadisin Zaid bin Khalid, shine jawazu tamlik. Ka'ida ta uku, annabi ya halatta mana mallakar abin da muka tsinta. Bayan waɗancan ƙa'idoji, halal ne ka yi amfani da abin da ka tsinta. In ka dubi kalmomin da suka zo cikin hadisin, sun mastanfiq biha, a wata riwayar fanfiqha, a wata riwayar fa sha'anuka biha. Duk waɗannan kalmomin annabi yana faɗa, yana nufin mutum yana da damar ya mallaki abin. Fa in talifat bi ghairi tafritin fala damana alaika. Idan misali kana ƙoƙarin sanarwa game da wannan tsintuwar da kai, sai ɓarawo ya sace. Bayan ɓarawo ya sace, sai mai kaya ya ji labari ai an tsinci kayansa, sai ya zo gidanka. To kai ni fa an gaya min ana ta sanar da cewa an yi tsintuwa, to na zo. Sai ya bayyana abubuwan nashi, kuma sai ka ji alamomin duka dai nashi ne. To sai ka ce masa ai ɓarawo ya sace. Sai ya ce shi bai yadda ba, to bai isa ba, bai isa ba. Shi ne aka ce fala ba mana alaika, ba za ka biya ba, saboda ka yi abin da Allah ya ce ka yi, abin da ya faru kuma ba ikonka ba ne. Wa laisa ma'anahu man'ahu min tamallukiha, bal lahu tamallukuha ala ma zakarnahu lil ahadith al baqiyati sariha.
Baya ga cewar shari'a ta halatta maka mallakar abin idan ba a samu mai ita ba. Manzon Allah ya ce fa illam ta'arif, idan baka san waye mai wannan abin ba, fastan fiqha wal takun wadi'atan indaka. Kana da damar ka yi amfani da dukiyar, amma tana nan a matsayin ajiya a wajenka. La yanqati'u haqqu sahibiha bal mata ja'aha fa addiha ilai in kana baqiya, in kanat baqiya. Duk sa'ilin da mutumin nan ya taho, to zaka mayar masa da abin shi. Wa illa fa badalaha, idan bayan shekara guda fa, bayan ka riga ka ci, dama shari'a ta ce idan kai ci giya ta shekara guda mai ita bai zo ba, kana da damar ka yi amfani da shi. Bayan ka yi amfani da wannan kayan tsintuwa sai ga mai ita ya zo, manzon Allah ya ce fa badalaha, to zaka nemi musanye ka bashi. Amma inda bata abin yayi ko ya salwanta, an yi gobara abin ya ƙone, ba za ka biya ba. Amma idan ba bata yi ba, bayan shekara guda kai ne ka ci wannan abin, to za ka biya. Wato sha'ani na imani abu ne wanda ke tsakanin mutum da Allah, tsakaninka ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka san duk abin da kake za a ma hisabi a kiyama. Saboda haka yasa dokoki na shari'a wasu da yawa za ka ga Allah ya bar hukunci tsakanin mutum da shi Allah. Kaga an barka tsintuwa, an batta a hannunka a matsayin amana. Idan magana da kai gaskiya ce, Allah ya sani. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da ya ɓoye gare shi. Kuma annabi ya ce fa in ja'a sahibuha yawman min ad-dahri fa addiha ilai. Fal muradu annahu la yanqati'u haqqu sahibiha. Mai kaya hakkinsa bai faɗuwa har abada. Idan mutum dukiyarsa ta faɗi, kai ka tsinta, ko da ka yi amfani da shi, har abada hakkinsa na nan, in ya dawo sai ka bashi. Wannan shine ka'ida. Wanda akwai hadisi wanda yake gaban wannan, za mu karanta shi a sati na gaba, wanda za mu ji bayani a kai. Wato Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 8 shafi na 322 ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kana da damar ka yi amfani da wannan dukiyar. In ka lura a labarai da muka karanta, za ka ga wasu mutane sun ƙi ma amfani da tsintuwar. Wato inda za ka ƙi amfani da tsintuwar, to babu laifi, ya ma fi dacewa, domin idan kana da wadata to kar ka yi amfani da shi, shefi ka yi sadaka da ita. Wanda shine abin da Alimamu Abu Hanifa yake cewa in kana ganiyan tasaddaqa biha, in kai mawadaci ne to wannan abin da ka tsinta ka ba da sadaka, kar ka yi amfani da shi. Wa in ja'a sahibuha, kuma in mai abin ya bayyana, takhayyara baina imda'i sadaqa aw tagrimihi, to zaka bashi zabi. Wane, na tsinci kayanka ba shakka, kuma na yi cige shekara guda ba a same ka ba, na kuma yi sadaka da wannan abin. To yanzu kana da zaɓi, ko dai ka bi ni bashi in biya ka abunka, ko kuma ka yadda sadakan da na yi Allah ya mai da ladan wurinka. In ya ce baya buƙatan sadakan, to za ka biya shi. Shari'a ta ba shi dama, yana iya cewa shi ladan da ya samu ya ishe shi, a dai ba shi kayan shi. Fa'iza ta saddaka biha alal fuqara, ka ba ma talakawa sadaka, fa'iza ja a sahibuha, mai abin ya zo, kana lahul khiyar, yana da zaɓi, in sha'a amda sadaka wa lahu sawabuha. Idan ya ga dama zai ce to sadakar da kai na yadda da ita, shi kuma Allah zai ɗauke ladan sai ya dawo ma wannan, kuma shi ma zai samu nashi, saboda shi ma ya yi alkhairi. Wa in sha'a dammana al-multaqit, idan ko ya ga dama zai ce to a biya shi. Li'anna tasadduqa kana mawqufan ala ijazatihi, saboda ita wannan sadakar ko da wato a lahira ne tana da sharaɗi, kafin ka samu ladatta sai mai abin ya yadda. So kaga kenan idan ya amince to shi kenan sadaka ta tabbata, in bai amince ba za ka ba shi hakinsa. Wa ayyuhuma damina lam yarji ala sahibihi, fa idza jaa sahibuha khayyarahu bayna al-ajri wa bayna an yadmanaha lahu ala ma dhakarna. Idan mai abin ya zo to za ka ba shi zaɓi, ko dai ladar sadakar da ka bayar, ko kuma wato ka nemo wannan dukiya ka maida masa.
Wa kadhalika idza kana ganiyan jaza lahu an yatasaddaqa biha ala abihi wa ibnihi wa zawjati. Kana iya bawa matarka sadaka, babanka, ɗanka, idza kanu fuqara, idan dai matalauta ne. Wato akwai waɗanda ke ganin ka ba da sadakan ya fi a ce ka ci wannan dukiyar. Al-Imam Nawawi a littafin Rawdatu Talibin yake magana game da kafa shaida, wanda hadisi na gaba shi yake karantar da mu haka. Ba mu riga mun iso gare shi ba. Wato shine hadisin Iyadu bin Himar. Yana cewa ba lalle ba ne ya zamanto ka kafa shaida, shi yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin shi a gaba, bai kawo hadisin wato a bayan wannan ba. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa a nan babu magana kafa shaida, yalla dai manzon Allah ya ce i'rif ifasaha wa wika'aha, ka yi ƙoƙarin gane maɗaukin abin da ka tsinta da kuma maɗaurinsa, ba wai ka nemo mutumin da za ka kafa shaida a kai ba. Bare kafa shaidan yana iya zama na ƙasu, saboda duk sa'ilin da za ka yi tsintuwa ka kira mutane ka ce ku zo ku zama shaidu, to wanda ka kira shi ma ya san sirrin abin kenan. Yana iya komawa gefe ya gaya ma wani ya ce to an yi wani tsintuwa babba, ka zaga ka faɗa wa mutumin naka ne. Don haka kafa shaidan yana da aibu. Wannan dalilin yasa Ibn Hajar bai ma gabatar da hadisin Iyad bin Himar ba, sai gabatar da hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani. Hatta law mata la yatamallaku hal warisu. Amma shaidar tana da nata rana. Idan mutum ya ba da iya kafa shaida ba zai ayyana abin ba. Idan ya kafa shaida ba zai ayyana abin ba, saboda ko da ya mutu wannan kada ya zamanto yana cikin dukiyar gado. Ta inda yake da tasiri kenan, wanda insha Allah idan mun kawo ga hadisin za mu yi magana akai. Al-Hafizul Aini a littafin Umdatul Qari mujalla na 12 shafi na 264 ya ce law summa law ba'atil luqata qabla al-hawli, idan da a ce abin tsintuwar kuma zai bata kafin a shekara, fa hal yabmanu am la, shin zai lamunci abin ko a'a? To nan inda malaman sunna suka samu saɓani kenan, wanda galibin malamai suna cewa kafa shaida ba sharaɗi ba ne, wanda ita ce fahimtar al'imamu Malik, al'imamu Shafi'i, al'imamu Ahmad bin Hanbal. Wa illam yashhad alaihi inda al-iltiqat wadda annahu akhadha liyaruddaha wadda sahibuha annahu akhadha li nafsihi fal qawlu li sahibiha. Ko da an samu jayayya, misali ƙaddarar da aka tsinta ta ɓace kafin a shekara, ya zamanto mutum bai kafa shaida ba, saboda haka aka samu jayayya tsakaninsa da mai kaya. A nan rashin shaida baya zama hujja ga shi mutumin da ya tsintuwa, ga wancan mutumin da yake mallakar wannan dukiyar. Illa dai shaida tana amfanar wanda ya tsintuwa ne don ta bambanta dukiyarsa da kuma dukiyar da ba tashi ba lokacin mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana cikin hadisin Zaid bin Khalid, illam ya'ti fahiya laka, idan wani bai zo ba, idan wani bai zo ba, to wannan dukiyar ta zama taka. To kaga ya gwada cewar ba lalle ba ne sai an samu shaidu. Abinda ake so da kai, ka yi cigiya ta shekara guda. Wannan cigiya ta shekara guda, Al-Usaimin yake mana matashiya a kanta a littafin sharhin Bulugul Maram, Fathu Zil Jalali wal Ikram, a mujallar na 4 shafi na 323. Ya ce wace shekara ake magana a kai? Ba shekarar boko ba, ba lissafin nasara ba, as-sanatul arabiyya al-islamiyya. Ana magana akan shekara ta musulunci, shekara ta musulunci, 12 shaharan, wa hadhihi sana hiya sanatu allati wada'aha Allahu li ibadihi. Wannan shekarar ita ce Allah ya sanya mu bayi. Ya kamata mu sani, duk lissafin da bature yake na kwanan wata, wannan lissafin shirme ne a wurin Allah. A ce maka akwai January, February, March, April, wannan shirme ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara nashi tuntuni, kuma wanda shi da yake cikin Alkur'ani, wanda yana Suratu Tauba aya ta 36, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillah Yaushe? Yawma khalaqa samawati wal arda. Tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa, Allah ya tsara watanni 12 na shekara ila yawmil qiyama. Saboda haka babu ranar da wato kalandar musulunci yake expiring, babu wannan ranar. Min awwali yawmin khalaqa Allahu samawati wal arda ila yawmil qiyama. Tun daga ranar da Allah ya halicci duniya ya sanya tsarin kalandar musulunci, kuma wannan tsarin kalanda ba zai tashi ba har zuwa tashin kiyama. Wannan fa yana Qur'ani. Wa hadhihi al-ashhur hiya al-ashhur allati tataqayyadu bil ahilla. Ya ake a gane waɗannan watanni 12? Nan ma Allah da kansa ya bayyana cikin Alƙur'ani. Ba wani ne zai zauna ya ce yau 1 ga wata ba, a'a, jinjirin wata, wanda yana Suratul Baqara aya ta 189, yas'alunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu lin-nasi. Suna tambayan ka game da tsayuwar wata, sai Allah ya ce ka gaya musu ai abin da ya sa Allah ya sa tsayuwar wata saboda ya zama farkon lissafi, mutane su ringa lissafi da shi. Abin da zai gwada maka sharrin shaidan, kaga waɗannan ayoyin Alƙur'ani ne, kuma ga hikima a bayyane, tunda wata tana nan har yanzu tana tsayawa tana mutuwa, kuma watannin na 12 ne, sai aka wayi gari mun daina amfani da su, mun koma amfani da January, February, March, April, wanda ba alamar da take gwada maka watan ya tsaya sai ta albashi ko? Babu inda za ka gane January ya tsaya ya mutu, wani watan ma kwanansa 30, wani ma da ɗaya, wani kuma aka cuce shi kwana 29 ne. Shine Al-Usaimin ya ce al-muradu bi shahari li shahari ma baina matla'il hilalaini, tsakanin bullar wata biyu, wannan wata ya bullo ya tsaya har ya mutu, wani ya tsaya, to an yi wata biyu. Wa bidhalika na'rifu safha qaumin al-arab al-mutaakhirin. Shine Al-Usaimin ya ce tanan zaka gane wautan shugabannin musulmai da suka zo a baya. Wauta na shugabanni musulmai da suka zo a baya, sun zo da wauta. Haisu adalu an tawqidil arabi, tawqitil arabi al-islami ila tawqitin jahiliyyin nasraniyyin. Shugabannin musulmai suna karanta Alqur'ani, ga tsarin Allah, suka watsar da shi, wanda shine tsarin da musulunci ya zo da shi, kuma ba ma annabi ba ne ya kawo shi. Allah da kansa ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda. Kaga wannan ya nuna tun farkon duniya wannan shine tsarin lissafi da Allah Maɗaukaki yayi, amma sai aka wayi gari an bashi, mun koma lissafi da Turawa, a tauqitu alladhi yusamma al-miladi, don kamar lissafin da ake wannan shi ake kira miladiya, na musulunci a ce masa hijiriya. Miladiya mabniyun ala miladi Isa ibn Maryam alaihi salam, wato suna ɗaukan daga haihuwar Annabi Isa, wanda shi ma babu hujja, babu wata hujja da take tabbatar da gaskiyar haka din, babu, illa dai sun yadda shikenan ya tabbata, kuma iya rakiya sun yi rakiya, amma in za ka nemi hujja ba za ka samu ba. Fallazina wada'uhu an-nasara. Al-Usaymi ne ce waɗanda suka tsara kiristoci ne. Wa ya ajaban liqaumin yaquluna innahum arabun thumma yantasibuna aidan ila al-islam. Yace abin mamaki ga wanda ke danganta kansa ga musulunci, thumma ya'diluna an at-tawqit al-arabi al-islami ila hadha at-tawqit. A bar tsarin da Allah ya yi a littafinsa, a koma aiki na shirme wanda wani jahili mara fahimta ya tsara. Ya ce wa hadha aidan al-ikhwa yu'ti al-kafara min an-nasara wa ghayrahum zahawan wa uluwan wastikbaran alaina. Yace duk sa'ilin da musulmai suka yarda suka zaɓi wata kalanda sama da ta musulunci, to babu shakka sun ba makafirai dama a kansu, sun nuna su kansu ba su gamsu da addinin nasu ba, sun nuna su kansu ba su yadda da Alƙur'anin ba.
Inda ku sun yadda da Alqur'ani, babu shakka sun yadda magana ce ta Allah tana sama da ta kowa. Haisu adalna an tarihina al-islami ila tarihihim, tunda har mun bar amfani da tarihinmu na musulunci mun koma ga aiki da nasu. Kuma abin da ke faruwa a yanzu kenan, wanda babu laifi dan ka faɗi nasu amma ka haɗa da na musulunci dan kar ya ɓace. Kamata ya muraya wannan saboda tabbatar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi. Fa idan damman nasu ilai fa innahum bidhalika yaksibunahum wa yaquluna ala bihim al-amru ilaina. Idan duk mun yi watsi da kalandar musulunci, to kafirai na cewa ai kaga yanzu sun dawo gare mu. Kuma sun sani an taɓa lokaci a duniya wanda kalandar musulunci shi ake amfani da shi duk duniya ba nasu ba. Sun sani lokacin da musulmai suke da ƙarfi. Walamma kanat hadhihi al-umam al-arabiyya allati tunsabu lil islam wa tantawi tahta liwa'ihi. Tana yiwa ka ce ai abin da yasa aka daina amfani da kalandar musulunci saboda a wancan lokaci kafirai 'yan mulkin mallaka sun samu galaba akan ƙasashen musulmai. Sai ce ba shakka haka ne, amma abin da zai gwada maka takaicin, lamma kanat maqhura musta'mara min al-kuffar fa innaha qad kanat ma'zura. Lokacin da turawa ke mulkin mallaka, musulman wancan lokacin, al-Usaimi ne ce suna da uzuri a wajen Allah, kuma gaskiya ne, dan an fi ƙarfin su. Yace to amma li'anna al-magluba al-makhura la yastati'u an yatasarraf. Musulmai a wancan lokaci da 'yan mulkin mallaka suke kansu suna da uzuri a wajen Allah. Yaya ba ku amfani da tsarin da na faɗa cikin Alkur'ani? Za su ce an fi ƙarfinmu ya Allah. Ya ce haka ne. Walakin ma'al asaf annaha hina taharrarat min al-istimar. Ƙasashen musulmai sun samu yanci, babu wanda ke mulkin mallaka a kansu. To tunda ba mai mulkin mallaka a kansu, yanzu kuma in sun tafi gaban Allah, wace amsa za su ba mu Allah? Lam ta'ud ila asliha, ba su koma ga asalin ba, sai aka ci gaba da na turawan. Wa baqiyat alama kanat alaihi. Yace wa haza wallahi yundi lahu jabin an takuna ummatan zalila li ghairina hatta fi tarikh Islami. Yace kaskancin da ya samu musulmai abin takaici ya kai musulmi duk inda yake yi takaici. Kaskancin ya kai ga hatta tarihin da muke amfani da shi yanzu mun watsar. Mutum da zamanin Sayyidina Umar shi ya fito da alhijira, wanda wannan ya zama shine asali makoma ga duk duniya idan ana maganar lissafin tarihi. Na adilu anhu linu'arrif bi tarihin nasarani, muka kauce ma wancan tsari wanda sahabban manzon Allah suka fitar da shi, wanda ya tabbata a cikin Alkur'ani, ya dace da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muka wayi gari mun watsi da shi, mun fifita wani abu sama da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane, Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah Maɗaukaki ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.